Domin gabatar da wannan kamfe da za a buɗewa na ɗan takarar gwamnanmu, kuma gwamnanmu na gobe, Allah ya so ya yarda, matashin dattijo Dr. Dauda Lawal Dare. Al'ummar da suke a nan, kowa da kowa, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar jihar Zamfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan yi mana takaitaccen tunatarwa a kan rayuwar mu a jihar Zamfara, wanda zai sa mu tuna mu gane cewa da yardar Allah ba mu da mafita sai ta zaɓen jam'iyyar PDP. Al'ummar jihar Zamfara, wannan gwamnati mai ci yanzu ta ci amanar mu. Wannan gwamnati mai ci yanzu ta yaudare mu. Wannan gwamnati mai ci yanzu ta ci amanar mu. Wannan gwamnati ta yanzu ta talautar da al'umma, ta matsar da al'umma. Idan muka lura, yau babu ingantaccen tsaro a cikin jihar Zamfara. Yau babu ingantaccen ilimi a gurin 'ya'yanmu da jikokinmu. Yau babu harkar kasuwanci, ta lalace, babu inganci a gare ta. A yau manomanmu ba su da ikon fita gonaki su yi noma, ba su iya zuwa wanda suka samu noma su je su girbe. Abin ma ya yi muni har ya kai muta manomanmu sai a ɗauke su a je a kai su gona, ana tilasta su yi ayyuka. Asibitocinmu babu gadaje, ba magunguna, babu likitoci, amma saboda cin amana da rashin sanin ciwon kai aka zo ana maganar cewa wai an samu likitoci na bugi. To wa kawo likitoci na bugi ba su ba? To don haka ina kira gare mu mu fahimci cewa dukkan mu kwanmu da kwarkwatanmu sai mun fito da katunan zaɓenmu, mun juyar da wannan azzalumin gwamnati maciya amana. Sai mun tabbatar da duk abin da za mu yi, mun fito mun zaɓi mutane masu inganci. Na farko, zaɓenmu na farko wanda shi ne kanin gwada ruwa ga cin nasararmu, zaɓen shugaban ƙasa wanda za mu zaɓi, Allah ya so ya yarda, a Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da shi da mataimakinsa da kuma 'yan majalisarmu na tarayya. Su haka kuma za mu zaɓi a Gamjin Gusau Dr. Dauda Lawal Dare da mataimakin shi da 'yan majalisunmu na jihohi baki ɗaya. Don haka ina kira gare mu mu fito da katunan zaɓen mu. Wayanda ba su da katunan su tabbatar da kamin 29 ga wata sun samu katunan su domin su tabbatar sun zaɓe.
Ba mu da lokaci da
PDP, PDP, Najeriya!
Wanga ko dodo ne. La ga dodo.
Najeriya! Zamfara fa! Zamfara fa! Zamfara fa! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan abin da zai haƙuri a taƙaita bayani domin abin da ya sa babu cikakken lokaci. Muna so a kawo tuta da za a ƙaddamar da 'yan takara. Tuta ya kira ke daɗe. Muna so mu kira a ainihin Kanan Mando domin shi ne zai yi ɗan takarar sanata na wannan zone, wanda shi ne zai yi magana a madadin 'yan takara, Kanal Bala Mando. Amma muna zuwa za mu kira sunayen 'yan takara wanda za su yi magana a madadin su. Muna so mu gaya muku, Kanal Bala Mando zai yi magana ne a madadin takara na tarayya na Ƙauran Namoda da kuma Birnin Magaji, Honorable Sani Umar Birnin Magaji. Sannan akwai Shinkafi Zurmi, Honorable Bello Hassan daga Shinkafi. Sannan muna da House of Assembly kamar haka: Ƙauran Namoda, Honorable Muktar Jikan Shehu. Sannan akwai Honorable Aminu Isa Saka. Sannan Birnin Magaji, Honorable Ibrahim Muhammad Birnin Magaji. Sai Shinkafi, Honorable Mustapha Usman daga Shinkafi. Sai Zurmi, Honorable Bilyaminu Mariki da kuma Honorable Haliru Kuturu. A Honorable Balaman da kuma da shi ne Sanata Balaman da shi ke magana a madadin waɗannan 'yan takarkaru. Saboda haka bismillah, kuma muna so mu bada haƙuri waɗansu mutane guda biyu wanda Bilyaminu ya haƙuri daga Prince MK daga Minna, ya haƙuri, ba za mu samu entertainment ba. Sannan kuma Abdulkadir daga Kano, shi ma muna ba su haƙuri saboda yanayi da lokaci da rashin. Muna godiya. A ba Balaman da speaker, a ba Balaman da speaker.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ashe Allah ya kawo mu ranar da aka zo aka buɗe kamfen ɗin ɗan takarar gwamnanmu mai albarka, wanda mutane suke muradi, wanda suke sauƙi, Dr. Dauda Lawal Dare. Alhamdulillah. Najeriya! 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 Zamfara! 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 Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Shinkafi Zurmi! Shinkafi Zurmi! Shinkafi Zurmi! Ƙaura Birnin Magaji! Ƙaura Birnin Magaji! Ƙaura Birnin Magaji! Assalamu alaikum. Jama'a, lokaci ya yi, lokaci ya yi da za mu yi amfani da damar da Allah ya bamu. Ƙuri'anmu, za mu yi amfani da ƙuri'anmu. Ranar zaɓe, daga sama har ƙasa, za mu zaɓi PDP. Za mu zaɓi PDP. Za mu zaɓi PDP saboda inganta. Ga takarar shugaban ƙasa, wa ya cancanta mu zaɓa? Ban ji ba. A takarar shugaban ƙasa, wa ya cancanta mu zaɓa? Alhaji Atiku Abubakar. A takarar gwamna, wa ya kamata mu zaɓa? Wa ya cancanta? Wa ya cancanta? Za mu jefa ƙuri'a daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu sa'a.
Honorable Musa Mallaha idan yana sama zai yi magana a madadin campist. Honorable Musa Mallaha.
Musa Mallaha zai yi bayani a madadin waɗanda suka canza sheka. Akwai Alhaji Salisu Musa Tafiya, wanda kowa ya san shi ɗan majalisa ne, ya riƙe mukamai iri daban-daban a cikin majalisar dokoki ta jihar Zamfara.
Akwai Alhaji Kabiru Mai Birnin Magaji, Alhaji Wani Ulu Salo Wesi, Honorable Tanimu Mada, Honorable Hamisu Magami, Honorable Ɗanburan Gusau, Honorable Abubakar Mai Gandi, akwai Hajiya A'imalu Gusau da kuma Hajiya Hadiza Muhammad garin Gusau. Musa zai jawabi a madadin su duka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma mataimakin ɗan takarar gwamna Malam Mani Malam Mummuni Masaman Mudi, sauran jama'a da suka halarci wannan wurin, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu iko muka yi wannan majalis. Muna godiya bisa ga kyakkyawan tarbo da mutanen ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda suka yi ma wannan jirgi namu na PDP ƙarƙashin jagorancin insha Allahu gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal. A na farko muna ta'aziyya ga mai girma ciyama wanda Allah ya macikawa na jam'iyyar PDP, Allah ya masa rahama. Kuma muna ta'aziyya ga al'ummanmu na jihar Zamfara bisa ga ibtila'i da ke faruwa wurare daban-daban cikin jihar Zamfara. Da fatar Allah ya kawo mana sauƙi, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. A zai magana guda uku. Idan aka ce mutum ya dawo a wata jam'iyya, za a so a ji mi dalilan dawowa ta yi. To zai magana kan abu uku. Na farko, ni kaina ni dalilin dawowa. Na biyu, shi kan shi wanda muke magana a yau, Dr. Dauda Lawal Dare, wane ne Dr. Dauda? Yana da kyau al'ummar jihar Zamfara, ku da za ku zaɓe na yi, ku san wane ne za ku zaɓa, kuma in kun zaɓe shi waɗanne irin abubuwa yake da su ko yake da ƙuduri a rayuwarsa. Akwai maganganu waɗanda muka yi da shi, Allah ya sani. A na farko an ce babu lokaci, amma dai duk da haka za mu yi a gurguje. Na farko, shi wannan mutum da muke magana a kan shi, dalilanmu na farko na dawowa, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai amana. In an ce kana da ilimi har ka kai dokta, to ana kyauta da san ka san abin da yake. Dokta, academic doctor, ba award doctor ba. Wannan mutum ya riki wurare daban-daban na aiki, kama da aikin banki har ya kai managing director, wanda yake yana riƙe executive director, yana riƙe da rassa 700 da wani abu a First Bank. Kama da wannan ayyuka nashi, muna kyauta zaton in Allah ya bashi Zamfara, zai yi amfani da wannan ilimi da Allah ya bashi domin ya gyara jihar Zamfara. Bayan wannan dalilai ne sa muka so kuma Allah ba wannan bawan Allah wannan mukami shine mu a matsayin na 'yan Gusau ba mu da wata makawa face mu bi shi. Mutane da yawa suna mana faɗe, suna cewa mu 'yan Gusau ba mu son junanmu. Akwai wani mutum a cikin jam'iyyar APC ya ce kuna da candidate mai kyau, amma matsalar ku mutanen Gusau ba ku son junanku. Ana iya ba ku kuɗi ku ƙi junanku, ku Mashi in Allah ya yarda ba za a taru a zama ɗaya ba. In Allah ya yarda mutanen garin Gusau za su nuna ɗaya ne, kuma wanda za su zaɓa, alhamdulillahi, a tafiyan nasu da baki ɗai ko ya tashi yana yaro, babu wani mutum wanda ya ce ga wani abun a sha ga Dr. Dauda Lawal Dare. Bisa ga waɗannan dalilai, mu al'ummar garin Gusau da kewaye da jihar Zamfara, in Allah ya yarda za mu jefa ma Dr. Dauda Lawal ƙuri'u. A mangana ta ta ƙarshe ita ce shi wannan bawa Allah Dr. Dauda Lawal Dare, ita magana ta ta ƙarshe na son yi. Akwai wani abu da ya faru tsakanina da shi a wani lokaci da mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara Hassan Nasira da Wantara Hawa Anka da sakataren gwamnati na da sun taho wuri ne, kuma Allah ya kaddari ni kuma ya rako ni na hito waje. To ina son jama'a da Allah su saurara su fahimci wane ne za su zaɓa, kuma in sun zaɓe shi na san in Allah ya yarda za su yi mashi kyakkyawan zato. Ga lokacin da na same shi a gida ne gaisuwar sallah ya rako ni, na ga wa'annan mutane, ina ga maganganun da muka yi da shi kila ya manta, amma ina so da Allah ya haƙuri zai yi wani da wannan dama in faɗa ma al'ummar jihar Zamfara wane ne Dr. Dauda Lawal Dare, kuma in sun zaɓa su zan wanda suka zaɓa. Bayan mun gaisa da shi yake ce wani ya siyasa, na ce mashi ba a siyasa yanzu, ana maganan mulki ne. Ya ce wannan harka taku Alai Musa tana da wahala, Allah dai ya kaddari mun kawo kan mu cikinta, amma ba layin mu bane, ba mu da sha'awa da wagga harka. Na ce mashi ranka ya daɗe, al'umma ke da bukata da kai, ko gobe in Allah ya sa al'ummar jihar Zamfara suka matsa maka, don Allah don annabi ka hito ka yi takarar nan, ba mamaki ka zame musu alheri. Ya ce akwai wahala, na ce ka yi haƙuri, in Allah ya yarda in sun ka baka wannan mandaɗin muna kyauta da ton za ka zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara. Ya ce wani Alai Musa, impression ɗin da aka wa mutane, duk wanda ya hito takara a wanda aka tsammani ya zo ya saci kuɗin al'umma, wallahi tallahi billahi ba ni da fata a zaɓe ni in ɗauki ₦10 ta jihar Zamfara in za a juna. Duk abin da Allah ka yi ya yi mani. Idan mutum ya yi sata Alai Musa, abin da aka tunane ya sai motoci ko ya sai gidaje ko ya yi wasu gine-gine, duk abin da Allah ka yi mana ya yi mani a matsayina na Dauda. Ba ni da bukata da mota don ina da motoci, ban da bukata da gida, babu inda ban da gida a nan Najeriya da kuma ƙasar waje. To duk mutumin da an haka ya yi rantsuwa ya ce bai da bukata da kuɗin jihar Zamfara, muna kyauta zato har da Allah idan an ka bashi mandanin jihar Zamfara, kuɗin jihar Zamfara za su yi aiki, kuma za a yi wa al'ummar jihar Zamfara aiki. Al'ummar jihar Zamfara, kun ji wane ne a Dauda Lawal Dare, kuma na ƙalubalanci 'yan takarar jihar Zamfara su zo su yi rantsuwa da Allah cewa idan Allah ya ba su mulki ba su da sha'awa da kwabo na jihar Zamfara. Na san wannan rantsuwa ba jihar Zamfara ba ko Najeriya ba ni samun wanda zai ce yana yin rantsuwa da Allah ba zai taɓa ₦10 ta al'ummar jihar Zamfara ba. Kuma Salamu alaikum. Magana minti 2 ta rage. Ba a ƙarya arziki, ba a ƙarya malanta, ba a ƙarya mutuwa.
Lokaci domin Gamjin Gusau zai zagaya a cikin gari ya gaida al'umma wannan karamar hukuma. Shi ba zai shigo ya tsere ba har sai ya gana da al'umma wannan karamar hukuma.
A ba rabi na dawaki. Mun gode, mun gode, mun gode. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Ina dawaki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! PDP! Najeriya! Najeriya! ‘Yan uwana ‘yan Zamfara, assalamu alaikum. A ‘yan uwana jama'ar Zamfara, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, yau Allah ya kawo mu flag of ɗin ɗan takarar da aka ce ba mu da shi a Zamfara. Yau ‘yan manuniya ta nuna, Allah ya bayyana gaskiya. Yau ina ganin daɗin da za mu ji a cikin jihar Zamfara, Allah ɗaya ya san da shi. Jama'a, muna son in gaya muku cewa babu jam'iyya sai PDP. Ba ɗan takara sai Atiku. Zamfara ba mu da ɗan takara da ya wuce Dauda. Wallahi mu yi makan mu kiyamar laili. Mu rabu da su Baba ɗan Audu. Mu rabu da su Baba ɗan Audu. Abin da ya sa na ce mu raba da su da Baba ɗan Audu. To alhamdulillahi. DJ, ka saurare ni. To alhamdulillahi. Abin da ya sa na ce mu rabu da su Baba ɗan Audu. Saboda mu mata an bashe mu zaurawa. Dauda, kana da aiki, saboda duk rabin matan Gusau ba su da maza. An bashe su, ba mu da maza. An kashe muna maza a jihar Zamfara. An harba mu da 'ya'yanmu. An kashe mu da yanne, an kashe mu da ƙanne. To ina son yi wa Excellency, abin da za ka fara yi farko, ka fara aurar da zaurawa, don akwai zaurawa, duk mai mata guda ka yi mai huɗu. Duk mai mata guda a tilasta mai, Your Excellency, a yi mai huɗu.
Sarki, kana tare ne, kana tare.
Hello? To sannan kuma ina son mata ku yi ƙoƙari lokacin zaɓe. Kar ku yarda a saukan muku kuri'a a ce a ba ku kuɗi. Kuri'a mu ƴancin mu. Da kuri'a za mu kai Baba da Audu ƙasa insha Allahu. Da kuri'a za mu kada Baba da Audu insha Allahu. Ba mu ba dodo, ba mu ba shi. ‘Yan uwana Fulani, assalamu alaikum. Hande mi noddi, mi noddi Allah, mi yetti Annabiijo Allah. Tunda hande wi duniyaaru ɓiɓɓe, mi yiɗi goɗɗo au. Pullo, Pullo, Pullo. Da Allah en lokaci a waɗi, da Allah hokku ɗo almami Dauda. Ta yettiti, Dauda o Pullo, yiɗi waɗi Pullo. Da Allah ta yettiti. Insha Allah.
Jama'ar Ƙauren Namoda, jama'ar Zamfara ta Arewa, lokaci ya zo da ya kamata mu gabatar muku da farar hajja, fari mai fara aniya, sukari ba kai farin banza ba, Dr. Lawal, Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Gusau, ɗan takarar gwamnan Zamfara, insha Allah. Shi ne zai yi mana jawabi yanzu saboda karamcinsa da girmama mutane da yake yi da mutunta mutane.
Sauran al'amura, 'yan Kwankwasiya sun ce sun narke, sun koma cikin wato ainihin inuwar lema. Mutanen Kwankwasiya sun ce sun narke yau, sun koma takarar Dauda Lawal Dare saboda karancinsa, saboda nagartarsa, saboda ƙwarewarsa, saboda mutunta mutane da yake, saboda kyakkyawar. Da Allah ba ma son mu sake jin wani kiɗa. Sake jin wani kiɗa. Duk wani mai kiɗa ya yi haƙuri. Duk wani mai kiɗa ya yi haƙuri. His Excellency za a ba mai. Gabatar a gabatar, in ya gabatar sai ya magana. Da Allah masu kiɗa su shiru. Gwamna ne zai yi magana daga gabatar da 'yan takara.
Sarki yaƙi. Deputy zai shigo ta.
A gabatar, a gabatar.
Riƙewa ne na da ƙarfi.
PDP! Allah ku saurara, don Allah ku saurara. Don Allah ba ki kiɗa, don Allah ku saurara. PDP! A da haka zan gabatar da Alhaji Kabiru Moyi Birnin Magaji, tsohon ɗan majalisar jiha, ɗan gwagwarmaya, wanda ya baro jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar PDP domin a samu wannan nasara. Alhaji Kabiru Moyi Birnin Magaji, a ba shi abin magana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا. جماعة، السلام عليكم. PDP Power! Najeriya! Zamfara! To an ce in je a gurguje, sauran 'yan takara insha Allah. Jama'a, yau ina cike da farin ciki a wannan rana, ganin cewa Allah maɗaukin sarki ya dawo da ni gida. Jam'iyyar PDP, kamar yadda aka sani cewa da mu aka kafa ta tun 1998. Allah ya sa na dawo gida yau ta jagoranci, kyakkyawan jagoranci na wannan ɗan takara namu, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wanda yake an riga an yi bayani akan kyawawan ɗabi'un shi da ina taya al'ummar jihar murna bisa ga wannan nasara da aka samu, kuma duk wanda ya zo ko wanda zai gani a ya ga jama'a ne turmis, masoya na gaskiya, ba taron da an kai haya ba, taro na gaskiya 100%, saɓanin wancan jam'iyya ko wancan tafiya inda aka ɗauko mutane suna zowa, wanda in Allah ya yarda ko ka fara babu cikin kashi uku, in ka kasa kashi biyu ba na gaskiya ba ne. Wannan kuma kowa ya gani cewa duk wanda a wurin nan da masu saurare waɗanda suka riƙe da rediyon su a gida, kowa ya san tahiya ce ta gaskiya ta jiki magayi, jiki magayi. Jama'a, jikin ku ya gaya maku, ya gaya maku akwai tsadar rayuwa, akwai rashin tsaro, akwai rashin aminci, akwai rashin kiwo, akwai rashin noma. To jama'a, ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar da Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. In Allah ya so, wannan dama da ta kuce mana za ta dawo mana insha Allah. Bisa ga wannan muke godiya ga Allah maɗaukin sarki tare da fatan cewa Allah shi ba Dr. Dauda wannan jiha kuma ya mishi jagora.
Allah ya dawo mana da zaman lafiya da arzikinmu da ya kubuce mana a wannan jiha. Assalamu alaikum.
Muna godiya, muna godiya.
PDP! PDP! Najeriya! Zamfara! قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Al'ummar jihar Zamfara, zan fara maku da wata aya a cikin Ƙur'ani. Wa qul jaa al-haqqu innal batila, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Al'umma, tambaya ta shine, alamomin minahiki guda nawa ne? Idan ya yi magana, idan ya yi alkawali, idan aka ba shi amana, wayan ga alamomi ba su tabbata ba ga Bello. Kun yadda za ku zaɓi mai irin wayannan alamomi? Sun taho ƙaura, sun ce muku su jirgin Annabi Nuhu ne. Jirgin Annabi Nuhu akwai barayin shanu? Jirgin Annabi Nuhu akwai azzaluman shugabanni? Kun san sunan jirgin su? Jirgin laka. Al'ummar jihar Zamfara, saƙonmu guda biyu muka zo da shi. Saƙo na farko gargaɗi, saƙo na biyu bushara. Wanda kuka so a fara muku da shi? To za mu fara da gargaɗi. Allah madaukakin sarki yake cewa, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuna so Allah ya kawo muna tsaro? Kuna so Allah ya maida mu mu yi noma? Kuna son ɗiyanku su tai makaranta? To gara ku zaɓi azzalumai. In kuka tashi ranar zaɓe, ku ce bismillahi, ku dangala ma PDP, ku dangala ma Dauda Lawal Dare. Kun yadda? Duk wanda ya yadda ce Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kun san meye bushara? Allah madaukakin sarki ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in, zan jarabe ku da wani abu, min al-khawfi, da tsoro, akwai tsoro, wa naqasin min al-amwali, akwai dukiya, wal anfusi, da mutuwa, ana kashe mu, wasamarati, da kayan itace. Kun je noma? Sai Allah ya ce, wa naqasin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir as-sabirin. Sai Allah ya ce a yi bishara ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musiba, wa'anda idan musiba ta same su, qalu, sai su ce, inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi, inna lillahi. Sun zo kayan mu haɗa maku wagga, suna nan ta shinkahi. In sun ka je shinkahi, kun san me za ku ce musu in kun gansu? Inna lillahi. Idan suka je Birnin Magaji, mai za ku ce masu? Inna lillahi. Daga ƙarshe za mu yi kira gada a yi amfani da malamai a cuce mu. Malamai a ji tsoron Allah, sarakuna a ji tsoron Allah, lauyoyi a ji tsoron Allah. A sani za mu koma ma Allah. Idan kuka je ranar zaɓe, za ku zaɓi Dr. Dauda Lawal Dare. Wane fati ne fatin Dr. Dauda Lawal Dare? Menene alamar PDP?
Muna godiya. Da Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, ɗan takarar gwamna zai magana.
PDP! PDP! Zamfara! Najeriya! Jama'a, Assalamu alaikum. Ina son amfani da wannan dama na gabatar muku da 'yan takarkarinku. Na ɗaya, ina son in gabatar da mataimaki ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Zamfara 2023 insha Allah, mai suna Malam Mani, Malam Mudi, Masaman Mudi, Matawallen Dukku. Zan ba shi wannan alama tamu ta PDP. Menene alamar PDP? Menene alamar PDP? Your Excellency, jama'a ku tafa mashi mana. PDP! PDP! To yanzu Allah ga Dauda, jama'an Zamfara ga Dauda, Allah Ubangiji ya tsaya masa. Jama'a, a matsayina na muƙaddashin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, ina godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan dama a yau, a wannan rana, a wannan gari mai albarka, inda zan gabatar da wannan tuta alamun jam'iyyarmu ta PDP ga ɗan takararmu Dr. Dauda Lawal Dare, da fata Allah Ubangiji ya kama masa, Allah Ubangiji ya ƙarfafa sa, Allah Ubangiji ka sa mu yi nasara, sai mu haɗu ranar tsuwa da Allah. Your Excellency, bismillah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! PDP! PDP! Najeriya! Zamfara! Zamfara! Jama'a kuna yi? Za ku zaɓe shi? Za ku zaɓe shi? Allah kama mu da
PDP! PDP!
Za ta tare.
PDP! Power! Nigeria! Zamfara! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana maza da mata da suka halarci wannan taro namu mai albarka, assalamu alaikum. Na farko zan amfani da wannan dama don in jajinta ma al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar da ke wannan yanki namu wanda ya ƙunshi Ƙaura, Birnin Magaji, Shinkafi, Zurmi, Moriki da dukansu, da fatan wa'anda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu da rahama.
Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suke asibiti, Ubangiji Allah ba su lafiya. Wannan bala'i da muke fama da shi na tsaro, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshe. Allah ya amfani da mu mu tabbatar mun samu zaman lafiya a wannan jiha namu da ikon Allah. Yau ga mu a Ƙaura. Tambayar da zan muku shine, shin akwai wani aikin da gwamnati ta yi muku a wannan shekara 4? Kun tabbata? Kun tabbata? Kwanan baya na samu labari akwai makarantar da aka ce a kawo muku a nan, amma aka ɗauke ta aka yi ta ina? To kuma za ku zaɓe su? Kun tabbata? So, ina son ƙara amfani da wannan dama. Yau kun ganni, na gan ku, yau Allah ya haɗa mu a garin Ƙauren Namoda. Babban makasudin wannan takara tamu shine don mu samo muku tsaro da ikon Allah a wannan jiha namu. Wannan tsaro da ake fama da shi, na san ba wani abu ba illa irin zaluncin shugaban ƙasa a shugabanni da suke yi a al'umma. To da ikon Allah, wannan abu shine na farko wanda yake a gabanmu, mu tabbatar da cewa mun samu lafiya, mun zauna lafiya tsakaninmu a wannan jiha tamu mai albarka, insha Allah. Na biyu, yau akwai yaranmu wanda suke Sudan, suna can suna kwana a waje, wanda gwamnati tura su karatu amma an kasa biya musu kuɗin makaranta. Akwai wanda suke Cyprus, suna can su ma an bar su suna wahala, gwamnati ta kasa biya musu kuɗin makaranta. Akwai wanda ke India, su ma suna can, za a haɗa kayansu a koro mana su saboda me? Don gwamnati ta kasa biya masu kuɗin makaranta. Yau shekaru 3 yaranmu da ke karatu a secondary school an kasa biya masu NECO, an kasa biya masu WAEC. Hasbunallahi, hasbunallah. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnati mai ɗimbin cuta da rashin aminci da rashin kula da al'umma da zalunci da ake ma al'umma. Ya wannan rana na rarraba takardu wa'anda sun ƙunshi manufofi na a wannan jiha tamu mai albarka. Wanda duk ya samu ina so ya je ya karanta, ga shi nan an rarraba ko ina. Wanda kuma suke da kowayarsu yana nan a website ɗinmu, za su iya dubawa su karanta su fahimci menene ƙudurinmu ga al'ummar jihar Zamfara. Yau mu da aka sani da kasuwanci, yau babu kasuwanci. Na san lokacin da ni kaina nake zuwa Ƙauren Namoda ina sayan wake ina aikawa Lagos. Yau ina wannan abubuwan? To alhamdulillahi, kamar yadda ɗan uwana ya ce, jiki magayi. Saboda haka ina roƙo gare ku, ku tabbatar da cewa dukkan ku kun anshi katin zaɓen ku, don shi ne zai jawo muku 'yanci da ikon Allah. An ƙara kwanaki na karɓar wannan kati, tabbatar cewa da ku da iyalinku kun je kun anshi wannan katuttuka don ranar zaɓe ku nuna ma mutane cewa eh, a shirye kuke da ku yi canji insha Allah. Saboda haka na san dare ya yi, amma za mu ci gaba da maganganu da ku ta kafofi daban-daban don mu faɗakar da ku, mu gaya muku irin ƙudurinmu ga wannan jiha tamu mai albarka insha Allah. Har yau kafin tsaya, ina roƙon duk wanda yake son Dauda da PDP ya zamanto cewa kada ya amfani da shi a je a kashe wani ko a soki wani ko a sari wani. Duk mai son Dauda da Ya tabbatar ba a yi amfani da shi ba, an je an sari wani ko an kashe wani ko an yi ɓanna wadda ba shi ba ne ba. Mutuna Allah zai tambaye mu. Zan takaita a wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na wannan shiya, Alhaji Ali Mamoda, domin ya yi jawabin godiya. PDP! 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 Power! Power! Najeriya! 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 Zamfara! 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 Jama'a Zamfara ta Arewa, duk ɗan takararmu wanda mun ka za an ka tsaya babba, Allah zai nasara. Allah ya taimaka da sauran jama'a. A madadin duk mutanen wannan yanki namu, muna matuƙar godiya gare ka da sauran jama'a duka. Muna.